Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa. Kamar kullum, sunana Aishatu Idris Abdullahi. Muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Akwai Lokaci. Littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda muka ji Abba ya miƙe kai tsaye gidan su Fati ya nufa. Sun daɗe suna tattaunawa da mahaifin Fati, haka ya yi mamakin irin wannan girma da Allah ya kawo wa wacce suka tsana, suke tunanin babu mai aurenta. Ga Fati har an sanya ranar aurenta, sun ajiye maganar ɗaurin auren a ranar 14 ga watan 4 na wannan shekarar, wanda ya kama gobe Lahadi kenan. Abu ya ciro sadaki 100,000 ya miƙa. Duk wannan abubuwan da ake yi, babu wanda Abu ya tuntuɓa har sai da ya dawo gida ya samu Al'amin yana kwance a kujera. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Duban abbansa yayi ya ce, "Sannu da zuwa, Abba." Da fara'arsa ya amsa, sannan ya zaro waya ya kira matarsa. A nan Alamin yake jin labarin da ya ɗaga masa hankalinsa. Tunani yake yi ko dai mafarki yake. Anya kuwa abbansa ne? Miƙewa yana kallon mahaifinsa. Ido da suka haɗa ya sa ya dawo hayyacinsa. Ya tuna mahaifinsa ne a gabansa. Zama ya yi a gabansa ya kasa magana, shi kuwa Abba yana gama yin waya ya shige cikin ɗakinsa ya saki. Cikin dare ya sa aka sada shi da sarki, cikin biyayya ya masa bayanin Jidda da kuma abin da ya zartar, domin yana ji idan ya sake aka yi auren nan ba da sanin sarki ba za a iya samun matsala. Sarki ya fahimci Abba, haka yi na'am da abin da Abban ya aiwatar. Haka ya ce a jira shi, zai zo da kansa a ɗaura auren a gabansa. Abba bai taɓa tunanin zai samu goyon baya irin haka ba, zuciyarsa fari ƙal ya kwanta, saɓanin Al'amin da yake cikin tashin hankali. Bintu ya kira ya gaya wa matakin da Abban ya yanke, ya kuma sanar mata goban za a neme shi a rasa. Hankalin Bintu ya kai matuƙa a tashi, kuka ta sa masa wiwi tana roƙonsa da kada ya tafi ko ina. Ita ta amince ya auro Jidda. A ranar da Al'amin ya kasa barci. Haka zalika ba wai yana jin tsanar Jidda ba ne. A'a, kawai tunanin ta yadda za a yi Jidda ta kasance matarsa ce. Ashe shi ne mijinta, kullum tausaya wa mijin Jidda yake yi, abin da bai sani ba ashe shi ne abin tausayin. Washe gari Alamin yana barci da ya samu ya kwashe shi. Abba ya shigo cikin shigar fararen kaya ya tashe shi. Ganin shigar Abban ya sa ya tuna da abin da ya faru jiya. Tashi ya ce, "Abba na, yau ni kake zargi? Yau ɗan da ka tura ƙasar waje babu wani mai lura da shigensa bare ficensa, kuma ya kama kansa, shi kake zargi? Me yasa zan aikata hakan a gun ƙaramar yarinya kamar Jidda? Abba, wallahi." Girgiza kan da Abba yake yi yasa ya tsaya kallonsa. Bubbuga kafaɗansa ya yi, "Ka tashi ka je ka yi wanka, ba mu da lokacin magana yanzu. Mai martaba da kansa yana tafe, ka shirya. Ka sa wasu kayan, za a kawo maka kayan sarautar da za ka sa. Ita ma yarinyar za a kawo mata nata kayan sarautar." Bakin Alamin ya gaza furta komai, kawai ya wuce ban ɗaki. A can ɓangaren Jidda kuwa bata san abin da ke faruwa ba, ita dai ta ga sai jijji da ita ake yi, hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Da aka zo maganar gyaran gashin ta ne ta ja da baya ta ce bata san zancen ba. Sai da Hajiya Kulu ta zauna ta gaya mata komai sannan ta zara idanu. "Yanzu uncle shine mijina? Wayyo Allah daɗi, yanzu ni ma na zama 'yar sarauta kenan." Gaba ɗaya zumuɗi ya hana Jidda rufe baki. Da kanta ta tsaya aka gyara mata gashin nan, sai walƙiya yake yi. Mai ƙunshi ta zo aka yi mata, mai gyaran jiki ta zo tun daga Zaria ta haɗe Jidda. Duk wanda ya san Jidda jiya, idan ya ganta yau zai ce ƙarya ce, ba Jidda ba ce. Ita kanta ta san ta yi kyau. Da ƙarfe 2 sarki ya ƙaraso. Hakan ya sa aka yi tururuwa, shi dai Al'amin da ido kawai yake duban jama'a. Abdul ya ƙaraso kusa da shi ya miƙa masa hannu, "Ina taya ka murna yaya, ka auro 'yar sarki. Da ka tashi yin ta biyu sai ka auro 'yar ƙauye." Alamin bai ce masa komai ba, ya ƙarasa kusa da Alhaji Sabo ya gaida shi. Farin cikin auren nan da Al'amin ya yi ya gama kashe Alhaji Sabo. Gani yake yi Al'amin ya gama wulaƙanta. Alamin bai samu gaisawa da mai martaba ba sai bayan an ɗaura aure. Wurin da aka sa rumfuna aka yi masa ado wanda sarki ne zai zauna. 'Yan garin za su gudanar da irin wasan da suke yi na dandali don su nishaɗantar da sarki da jama'arsa.
Wurin ya ƙayatu ƙwarai, don haka Al'amin ya je sauya shigarsa ya koma asalin sarautar. Jidda tana gida da ƙawaye ta ji labarin abin da za a yi da kuma turawa da sarki ya yi. A ɗauki ango sannan a ɗauko amarya a zo da su wajen wasan. Hakan ya sa Jidda jinta tamkar sarauniya. Al'amin yana zaune a moto ya yi shiru aka fito da Jidda. Ta sha ado da kayan sarauta sun yi matuƙar yi mata kyau. Alamin ya ɗago yana dubanta. Kwata-kwata ba ta yi masa kama da Jidda ba, don haka ne ya kasa kau da idanunsa. Uncle, wai da gaske ni matarka ce? Rasa amsar ba ta yayi, don haka kawai ya ci gaba da kallonta. Dama na gaya maka ina son gadonka. Ni daɗin da nake ji, zan je gidanku. Harara ya sakar mata, ni ne zan kai ki gidanmu? Wato in kai ki ki kashe min uwa ko? Baki isa ba. Dariya ta yi sosai ta ce, ni dai tun da na aure ka babu abin da ya shafe ni. Shi kansa direban da ya ɗauko su sai da ya ɗan leƙa Jidda yana al'ajabi, amma ganin yarinya ce ya sa kowa ke tunanin yarinta ce. Alamin ya dube ta, Jidda, idan na yi miki magana baki ji, yanzu ni mijinki ne, ki dinga jin magana ta, kin ji? Don haka gaban sarki za mu je, ba a wasa a gaban sarki. Ki dinga kallo na, duk abin da na yi sai ke maki. Gyaɗa kanta kawai ta yi, suna isa aka hau busa ana kirari. Jidda ta buɗe idanunta tana kallon kowa, a lokacin ne Abdul ya ci nasarar ganin fuskarta. Hakika yarinyar ta tafi da dukkan tunaninsa. Bai taɓa tunanin ganin ta haka ba. Haka zalika ba ta da alamu kama da Bahaushiya. Alamin ya yi saurin damƙo hannunta ganin tana shirin kama gabanta. A kunne ya raɗa mata, kin san Allah? Idan kika jawo min matsala a gaban mai martaba sai na ɗaure ki, kuma ki mayar da kanki ƙasa tun kafin ki ga abin da zan yi miki. Turo baki ta yi ta ce, amma ni tsakani ga Allah uncle an takura min, ga su Fati can, ina son in je wurinsu, kuma ina son in yi irin rawar dandali. Matse mata hannu yayi da ƙarfi har sai ta ɗanyi ƙara ya ce, da na yanke ƙafafun nan, na gaya miki duk abin da na yi ke maki. Gaban mai martaba suka zube, kawunansu ya dafa yana sanya musu albarka. Jidda tana son ɗago kai, tana tunanin gargaɗin da Al'amin ya mata, duk da haka sai ta kasa jurewa. Tana tsoron sarki ya tafi bata samu ta yi magana da shi ba, don haka ta ɗago fuskan nan cike da fara'a. Baba sarki, ni ma za ka siya min moto irin ta uncle? Kwata-kwata sarki bai ji abin da take cewa ba, amma tabbas sun haɗa idanu. Alamin ya faki idansu ya sake murje hannunta, hakan ya sa ta ankare ta cika ta yi fam. Ba a wani jima ba aka tashi aka mayar da Jidda gidansu. Sarki ya ja tawagarsa suka koma. Jidda tana jiran ta ji an ce za a kai ta gidan Al'amin, ta ji shiru, don haka ta faki idanu ta fice abinta. Zaune yake ya rasa tunanin me yake yi, gaba ɗaya ya kasa nema wa kansa mafita. Duban wayarsa yayi yana kallon kiran matarsa tun ɗazun amma ya kasa ɗauka. Hannu ya sa ya danna amsa kira. Sannan ya kara a kunne. Kuka take yi sosai, muryarsa a sanyaye ya ce, Bintu, ki tausaya wa yaro na da ke cikinki, ki daina irin kukan nan. Share hawayenki ki gaya min matsalar ki. Bintu da take jin tsananin kishin mijinta ta danne ta ce, damuwata ka daina damun kanka, damuwata ka koma prince ɗin da na sani, ba na son ka cutu. Ajiyar zuciya ya ƙwace masa, ya san ba wannan ne kaɗai matsalar Bintu ba, har da kishi da ke addabarta. Wasu kalamai yake gaya mata da shi kansa bai san ya iya faɗin su ba. Jidda ta ƙara gyara zama tana kallonsa. Ita gaba ɗaya rayuwar Al'amin da Bintu burge ta yake yi. Tana son zama a cikinsu, jikinsa ne ya bashi ana kallonsa, ya ɗan waiwayo. Zuba mata idanu yayi yana jin wani abu yana sake shigarsa. Bintu kuwa gajiya ta yi da faɗin hello, hello. Ta kafe wayar da idanu tana kallon kuɗi yana tafiya. Muryarsa ta ji yana magana a sanyaye. Yanzu Jidda biyo ni kika sake yi? Ke mai ya ce? Kin taɓa ganin inda mace ta kawo kanta gidan miji? Jidda, ki taimake ni ki saka mun kurwa. Bintu ta sake kankame wayar hannunta, hawaye na bin fuskarta. Jidda ta ƙaraso ta zauna a kusa da shi, san bai hana ta ba, saɓanin da da yake mata tsawa da faɗa. Hannunsa ta riƙe kamar za ta yi kuka. Uncle, na jira su su kawo ni sun ƙi. Shi yasa ni kuma na zo in hau gadon. Uncle, ka daina yi min faɗa, ka daina duka na, kaji? Hannunta yake kallo a cikin nasa. Shikenan Jidda, zan daina yi miki faɗa, amma sai idan kina jin magana. Ki tashi ki koma, kada Abba ya zo ya ganki a nan zai miki faɗa. Miƙewa ta yi ta kama hanyar shiga ciki. To bari in hau gadon, yanzu zan fito in tafi. Shi dai bai ce mata komai ba har ta shige. A lokacin Bintu ta katse kiran tana ci gaba da kuka mai tsanani. Ta rasa gane kan Al'amin, idan ta yi tunanin baya son yarinyar sai ya dawo ya karyata hakan.
Ta hanyar ayyukansa. Kansa ya ji yana sarawa da ƙarfi, don haka ya rintse idanu yana jin kamar ya cire kan ya huta. Kafin ta isa gidan, ƙafafun nan sun yi futu-futu. Abba ta samu a gidan yana zaune tare da Hajiya Kulu. Murmushi ya sakar mata, ya miƙo mata hannu. Da sauri ta ƙaraso ta durƙusa a gabansa. "Abba na, kaga uncle yana mun faɗa ko?" Abba ya ciro chocolate ya ɓare ta buɗe bakinta ya saka mata. "Kada ki damu da uncle, tun daga na a kusa." Hajiya Kulu tagumi ta tana kallon su, tunda take ganin ƙauna bata taɓa ganin irin na Abba da Jidda ba. Takalman da ya siyo mata da sabbin kayan makaranta ya ciro ya ce ta gwada takalman. Gaba ɗaya Abba ya shiriri ce a gun Jidda, sannan ya duba Hajiya Kulu ya ce, "To Hajiya, zan koma ranar Talata, sai a shirya ranar Laraba a kai ta ɗakin mijinta kafin in ga abin da zan yi gaba ɗaya su koma Katsina. Insha Allahu wata rana sai Jidda ta zama abar alfahari." Hajiya ta rasa bakin magana, sai duban Abba kawai take yi. Washe gari Jidda ta yi ta kallon kanta a madubi. Farin ciki ya kasa barinta. Komai nata sabo ne, sai dai hakan bai sa ta yi wanka ba. Ƙamshin jikin da take ji na gyara ya gama gamsar da ita. Tana fitowa wata mata ta shigo tana gaya wa Hajiya Kulu ta zo ta tafi da Jidda ne gidan mai gari. Jidda ta dube ta cike da rainin wayo. "In je in yi masa mene?" Matan ta sake rusunawa cike da girmamawa ta ce, "Za ki je a yi miki faɗa ne." Jidda ta kwashi littattafanta da babu komai a ciki sai irin fulawan nan na zanen hannu da ta zana. Sai kuwa zancen yar bebi, ko gidan mai gold ne ba zan je ba, za a yi min faɗa sai ka ce na yi masa wani abu. Mene masa da zai ce zai yi min faɗa? Ko dan an tsane ni, to ni ko ku so ni ko ku ƙi ni, tunda abbana yana so na ban damu ba. Ficewa ta yi abinta, sai dai Jidda bata wuce makaranta ba, sai ta je har gidansu Salmanu ta gasa mutanen gidansu magana, ta ce da suka raba ta da Salmanu ai ba su ga ta mutu ba. Ta gidan su Fati ta bi suka wuce. Malam Salisu ya so ya kira Jidda, sai dai ya san idan tijarata ta motsa ba ta bambance tsoho da yaro. Za ta afka bola. Fati ta riko hannunta tana zara idanu. "Jidda, kin manta matsayinki ne? Ke fa matar aure ce. Kina matar ɗan sarki, ya kamata ki kama kanki." Jidda ta fusge tana dubanta. "To ɗan sarkin ubana ne? Kawai dan an ɗaura min aure sai aka ce kada in yi wasa na? In dai auren nan zai hana ni yin wasa, sai a raba mu kawai, ba dole ba ne." Fati dai ta shiru bata ce komai ba, can ta hango wani ya turke ƙaton ragonsa ya shige gida. Jidda ta lallaba ta kwance ragon nan, sannan ta kwantsama ihu tana faɗin rago ya gudu. Mai rago da matarsa suka fito suna bin rago, haka Jidda ta yi ta kwasar dariya, musamman yadda ragon yake wahalar da su. Fati dai ta ja bakinta ta shiru. Alamin da ke tuƙi ya hango abin da ya faru. Girgiza kai kawai yayi ya wuce su. Yana shiga makarantar malamai suka yi ta kallonsa, kallo irin na tausayi. Sun taho za su yi masa murna, ya ɗaga musu hannu. Gaba ɗaya suka tsaya cikin sanyin jiki, shi kuma ya shige ofis ɗinsa. Don haka malaman suka haɗe wuri guda suna ta gulma. Haka da yawa sun tausaya wa Al'amin. Haka suna ganin an zubar da darajar masarautarsa Al'amin tunda za a aura masa ballagaza. Jidda tana shigowa ta kafe malaman da idanu, haka nan jikinta ke bata, gulmarta ake yi. Don haka ta lallaba ta ƙarasa wurin ba tare da sun ankare ba. Muryar Mansur ta ji raɗau yana cewa, "Abin da ba ku sani ba, Hajiya Kulu ce ta yi wa mahaifin Al'amin asiri ya tursasa Al'amin aurenta. Wannan aure sai dai a yi jaje." Mansur ya haɗa idanu da Jidda ya fa ƙirga, amma bai gane ta ba saboda sabbin kayan da ke jikinta. Haka kuma ta ɗanyi fes a kan yadda ya santa. Malama Zainab ta kafe ta da idanunta domin kuwa ta gane ita ce, saboda babu ɗalibi mai irin ƙura idanun rainin wayo kamar Jidda. Don haka ne kowa ke magana amma banda Malama Zainab. Mansur ya dubi Jidda a fusace ce, "Ke, me kike yi mana anan? Kika kafe mu da idanu kamar sa'o'inki. Za ki wuce aji ko sai na tsinko bula?" Kasa ƙarasawa ya yi a lokacin da ya gane Jidda ce. Hankulan malaman nan ya tashi, aka rasa mai kwakwaran motsi. Girgiza kai kawai Jidda ta yi ta kama hanyar ofis ɗin Al'amin, tana tafe tana waiwayo su. Tagumi ya yi yana tunanin yadda za a yi Jidda ta sauya. "Uncle, wani yaushe za a kai ni gidana? Gaskiya na gaji da kwana a cikin gidan Hajiya. Gidan babu irin kayan 'yan gayen da ke cikin gidanka." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ba ni za ki tambaya ba, ki bari Abba da ya ɗaura auren ya gaya miki, ba ni ba. Wuce mu je aji." A tare suka fito, tana ta raba idanu tana neman Abba ta tambaye shi. Yau cikin sanyi ya kira suna, haka karatun da ya yi musu babu yabo babu fallasa. Ana fita break ta duba babu Abba, don haka ta dawo gun Al'amin tana gaya masa ya bata kuɗin break. Ko motsi bai yi ba bare ta sanya ran zai bata. Jin muryar Abba a bayansu ya sa Jidda ta ƙara sagunsa cikin farin ciki ta riƙo hannunsa. "Abba na, ka tafi ka bar ni, uncle yana ta wulaƙanta ni."
Leda ya miƙa mata, sannan ya sa hannu ya ciro 200 yana dubanta cike da kulawa. "Ƙyale uncle, tun da gani na iso. Maza ki je ki yi break ɗin." Jidda ta ce Abba ya zo su je staff room. Babu musu ya biyo bayanta. A tsakiyar malaman ta shiga korowa Abba bayanin abin da ta ji malaman suna faɗa. Gaba ɗaya suka yi tsuru tsuru. Abba ya girgiza kai ya ce Jidda ta wuce ta yo break. Ana tashi gida, Abba ya tasa Jidda a gaba. Alamin ya fara sauke ta, za su wuce. Jidda ta waiwayo ta ce, "Abba na, yaushe zaka kai ni gidan uncle? Jiya da na je uncle ya kore ni, wai in bari a kawo ni." Sosai Abba yake aikin murmushi, wanda ya sa Al'amin kafe su da idanu. Sautari suna burge shi, musamman halin mahaifinsa. Haka yana mamakin irin son da Abba yake yi wa Jidda. Farar ɗaya, yarinyar da kowa ya tsane ta. Abba ya ce, "Kwantar da hankalinki, yar Abba, insha Allahu zan zo sai in gaya miki komai." Tana tsaye tana ɗagawa Abba hannu har sai ta daina ganin su. Juyawa ta yi kamar za ta shiga gida, kawai ta karkace ta kama hanyar gidan Uncle Mansur. A ƙofar gida ta same shi yana alwala. Yana ganin ta ya ruɗe, a hankali ta ƙaraso tana dubansa. "Na zo in maka kashedi ne. Kada ka sake zagina, kada ka sake zagin hajiyata. A yanzu ɗin ma dan ba ni da barkonon tsohuwa ne, wallahi billahi na rantse da sai na zuba wa har gyatumarka. Idan kuma na ga dama in ce wa Abba kana nema na da iskanci. Ka san daga nan korarka za a yi ko kuma ka yi kwanan charge office, domin ko sarki ya ji labarin nan ba zai barka ba." Mansur ya dinga gyaɗa kansa kamar kadangare. Juyawa ta yi abinta babu ko waiwaye, tana komawa gida ta karewa gidansu kallo. Ta duba Hajiya ta ce, "Hajiya, na yi zaton ana yin aure za a kai ni ne, don Allah Hajiya ta ki taimake ni ki raba ni da gidan nan." Hajiya ta girgiza kai ta ci gaba da abin da take yi. A can garin Katsina, Abdul ne ya kasa tsaye bare zaune, kawai Jidda ke yi masa gizo. Yarinyar tana da kyau, haka ba ta da alamun ƙauyanci kamar yadda ya zata. Duk da ƙanƙantarta yana hango ta a nan gaba idan ta sake girma. Ya kasa tantancewa santa yake yi ne ko sha'awa ce. Idan sha'awa ce, ai ba ta da wata ƙira da za ta sa ya ji yana sha'awarta. Akwai wani ƙuduri a cikin zuciyarsa da ya ɓoye, yana fatan zuwan lokacin da gaggawa. Da misalin ƙarfe 11 dare har Al'amin ya kashe wutar ɗakinsa ya kwanta. Duk da ba barci yake ji ba, amma kuma ya rasa tunanin me yake yi. Abba ya shigo ɗakin ya kunna wuta. Al'amin ya rufe idanunsa kamar mai barci, domin yana sane da gobe abbansa zai koma. Shi kuma ya tsani ya masa wata magana akan Jidda. "Mai martaba, tashi mu yi magana." Babu musu ya buɗe idanunsa ya kuma tashi zaune. Abba ya ɗan yi shiru, wanda ya sa Al'amin ɗagowa yana dubansa. Kafin Abba ya magana, Al'amin ya fara magana. "Abba, tunda na taso ba ni da abokin shawara sama da kai. Ban san menene abota ba sai a kanka. Ban taɓa ganin inda mahaifi yake ɗaukar ɗansa babban aboki ba sai a kanka. Abba, tun ina ƙarami baka shawara da kowa sai ni, Al'amin. Haka yasa ba na iya ɓoye maka komai. Abba, mun shaƙu da kai fiye da kowa. Ina roƙonka ka yarda da ni, babu abin da na aikata wa Jidda. Haka ban taɓa kusantar zina ba, ban kuma taɓa yi wa Jidda kallon wata mace ba ƙanwata ba. Idan na ga mai cutar da ita, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Tun tana zuwa gidana babu kowa a tare da mu, ban aikata hakan ba, sai zuwanka ne zan aikata?" Alamin ya ɗan yi shiru, idanunsa suka yi jazir, sai yanzu ya fahimci abin da yake hana shi barci. Sannan a hankali Al'amin ya warware wa Abban komai akan alakarsa da Jidda, da irin rigingimun da yake kashewa a kanta, da kuma yadda aka yi har aka sace masa mota. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Abba ya saki, yana jin nutsuwa a ransa da har ya fahimci yadda Al'amin ke son Jidda fiye da zatansa. Abba ya ɗan bugi kafaɗinsa. "Da kyau Aminullah. Ka ci gaba da yi min biyayya, a nan gaba za ka ga amfanin hakan. Maganar Jidda da kake yi, ko a ranar ban yarda ka yi mata wani abu ba. Kawai tun kafin ranar na yanke hukuncin haɗa ku aure. Ta nan ne za mu iya taimakon rayuwarta. Na san kana yi min biyayya, haka ban taɓa roƙon wani abu a wurinka ba. A yau zan roƙe ka. Mai sunan sarki, ka taimake ni ko bayan babu raina ka riƙe amanar Jidda. Ina nufin na baka amanar Jidda, za ka iya karɓa? Jidda za ta iya taimakonka a nan gaba. Jidda ba za ta taɓa barinka ka wulaƙanta ba. Ka bar ganin ta yarinya tana rashin ji. Ta san abin da take yi. Ranar na samu Jidda cikin hira take gaya min ba kai mata komai ba. Haushi take ji kana ce mata ƙazama. Za ka riƙe min amanar Jidda?" Al'amin ya kafe mahaifinsa da idanu, yana kallon yadda ruwan hawaye suka cika masa idanu. Bai taɓa ganin mahaifinsa a cikin irin wannan halin ba. Bai kuma taɓa zaton girman Jidda har ya kai haka a gurin mahaifinsa ba. Riƙe amana yana da matuƙar wahala, amma kuma dole zai yi abin da mahaifinsa ke so. Ko da kuwa hakan yana nufin ya rasa tasa rayuwar ce.
To masu sauraron mu, don jin ya wannan labarin zai kasance, sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.